Yanda Allah yake da yanda kare ka su gida biyu, akwai kare malami, akwai kare jahili. Idan malamin kare kama dabba ya kashe, zaka ci. Saboda ka ba shi training yanda ake kamawa da kaza da kaza, tsautsayi ne ya auku, kuma ka cinna shi da bismillah. Wannan bismillah shine yanka, shine kamar karatun yanka. In kuma ya kawo maka da raye, zaka yanka, zaka ci. Amma idan jahilin kare kamo dabba, ba za ka ci ba. Yawanci kuma karnukan yan farauta yawanci jahilan karnuka ne. Masu yawanci jahilai ne kawai kawai, walantana su karnuka. To in muka zo za mu yi magana akan farauta ne normal, farauta na shari'a, ba farauta na ƙauraye ba. Akwai bambanci ko ba haka bane? Ko ba ka san akwai bambanci ba? Mu farautar mu na yanzu ta sha bamban da yadda shari'a ta tsara farauta. Mu yanzu kawai ana farauta ne na hargowa, na shaye-shaye, na buguwa, ba ka da aikin komai. So jini na karni a jikinka, bari ka shiga daji ka ɗau jini. Daga nan kuma faɗa ya kaure tsakanin ƙungiya.